والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حتى قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin yardan Allah Maɗaukakin sarki, yau muna 29, ai 19 ga watan Fabrairu 2026, 2 ga watan Ramadan, hijiran Annabi 1446, a wannan zawiya mai girma na Maulanmu Sheikh Ado Musa radiyallahu ta'ala anhu, da mu ci gaba da karatun littafin nan na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na al-Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi, wanda jiya mun saurari kaɗan daga cikin tarihinsa, mun ji wani abubuwa daga cikin falalan wannan littafi da matsayinsa a wajen malaman duniya baki ɗaya da kuma wajen malaman musulunci. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya cikin taimakon Ubangiji madaukakin sarki. Wa sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tanmu wa tunma wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم.
Na'am.
أما بعد، أشرق الله قلبي وقلبك بأنوار اليقين.
Na'am. A bayan bayani da ya yi ta yi, wanda mun faɗi abubuwan da ke cikin wannan bayanin shine tsarkake Ubangiji a mazhaba na malaman Asha'ira. Aqida ne zuba tsagwaranta game da yadda ake tsarkake Ubangiji madaukakin sarki da kuma wato nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce amma ba'du, bayan haka, ashraka Allahu qalbi wa qalbaka. Wannan kalmar amma ba'du a wajen malaman balaga suna ce mata faslul kitab. Ma'ana idan mutum ya fara maganganu, ya yi bayani, yana so ya kawo aya ko hadisi ko maganan Allah ko maganan manzon Allah, amma ya raba da maganan da ya fara a farko, sai ce amma ba'du, ma'ana bayan haka. Wanda suna faɗin cewa wannan kalmar annabin Allah, Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, shi ne farkon wanda ya fara faɗin wannan amma ba'du ɗin. Idan za a yi magana ka ce bayan ya yi bayani sai ya ce bayan haka. Dalili, an ce lokacin da aka turo masa mala'ikan mutuwa, to kafin ya mutu shine sai fara faɗin wannan. Annabi Yaqubu yake cewa amma ba'du fa inna ahla baitin muwakkalun bin al-bala, wa hadha yadullu ala anna awwala man takallama bihi Yaqub alayhi salatu wassalam. Ma'ana shine wanda ya fara faɗin wannan magana, yake cewa mu iyalan gida ne wanda a da dai bala'i ya zo ne faɗa mana a gidanmu. Shine wato zuwan da shi mala'ikan mutuwa ya zo, to shi ne fara yin magana da wannan amma ba'du. Wasu kuma sun ce a'a, kalmar amma ba'du ba Annabi Yaqub ba ne alaihi salatu wassalam ya fara faɗi, akwai Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, shine ya fara faɗin amma ba'du kafin Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Wasu kuma suka ce ba Annabi Yaqub ba ne, akwai Qussu ibn Sa'ida, ɗaya daga cikin manyan malamai na ilimin Larabci hakimai, shine farkon wanda ya fara faɗin kalmar amma ba'du. Bayan Qussu ibn Sa'ida, wasu kuma suka ce kakan Larabawa ne, shine Qahtan, shine wanda ya fara hutuba. Da ya tashi zai hutuba, bayan yayi jawabi, yayi godiyan Allah dan yayi faslul khitab, sai kawo da kalman amma ba'du. To ala ayi halin dai, wa'innan su ne wanda aka kawo su. An kawo bayanin Qussu, an kawo Ya'rub ibn Qahtan, bayan Ya'rub ibn Qahtan an kawo Qussu ibn Sa'ida, an kawo Annabi Dawud, an kawo Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam. A cikin dukkanin wa'inda suka fara faɗin wannan kalma na amma ba'du, wato bayan haka. To wannan kalmar ana amfani da ita kamar yadda muka faɗa a matsayin faslul khitab. In an ce faslul khitab shine rabe zance. To da a rabe zance, yanzu duk maganar da muka yi a baya, wanda zai zo bayan wannan daban ne da wancan. To shine amma ba'd, ashraka Allahu qalbi wa qalbaka, Ubangiji ya keta haske ya shiga zuciyana, kuma wannan hasken ya shiga zuciyanka kai ma wanda kake saurara na, bi anwari yaqini, da hasake na yaqini na imani. Na'am.
ولطف لي ولك بما لطف بأوليائه المتقين.
Wato Ubangiji madaukin sarki ya tausasa mini, wato in shine mun luɗufi da ni da kai da abin da ya yi Tausasa wa zuciyan bayin Allah masu tsoronsa. Allah ya mana haka. Na'am.
الذين شرفهم الله بنزول قدسه.
Wayanda Allah subhanahu wataala ya fifita su, ya girmama su, ya musu falala bi nuzuli qudusihi, ya sanya musu mazauni, suka ci garan baki a cikin tsarkakarsa. Shi wanda Allah ke cewa fi maqadi shirkin inda malikin muqtadir wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Daga nan al-Imam al-Qadi Iyad yayi bayani akan hadaran Allah, yayi bayani hadaran manzon Allah, to zai shiga hadaran sufaye. Na'am.
وأوحشهم من الخليقة بأنسه.
Wa auhashahum, Allah ya ɗebe musu kewa, bi unsihi, da samun nutsuwa da shi ne al-khaliqati gabarin kowane halitta. Na'am.
وخصهم من معرفته.
Wa mushahadati ajaibi malakuti. Wa khassahum, Allah ya keɓance su, min ma'rifati, ya ba su sanin sa, wa mushahadati, ya ba su ƙarfin ganin, mushahadati ajaibi malakuti. Suna ganin abubuwa na ban mamaki na cikin malakutu na Ubangiji. Idan an ce al-malakutu ko aljabarutu ko nasutu ko hahutu ko lahutu, kalmomi ne wanda abin da ake isa ga cikinsa kawai ana so a kawo maka mubalaga ne akan masdarinsa. Al-malakutu asalin sa an ɗauko shi ne daga mulku. Shi Allah ke ce mana wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. To wannan malakutu din an mai da shi ne a cikin wato wani fi'ili mai ƙarfi, sai aka mai da shi daga mulku sai ya koma malakutu. To ma'ana duk abin da ake nufi dai Allah yana musu ababen mamaki na mulkinsa. Na'am.
وآثار قدرته بما ملأ قلوبهم حبرة.
Wa athar qudratihi, Ubangiji ya nuna musu gurabban kudurarsa, bima mala, da abin da Allah ya cika, qulubahum, zukatansu, habaratan, na farin ciki. Ma'ana wannan habra din farin ciki yake ishara da shi, shine Allah yake mana bayani fahum fi rawdatin yuhbarun. Ma'ana alhabratu a nan farin ciki ne, suna cikin farin ciki, shine halayen sufai. Na'am.
وولها عقولهم في عظمتهم حيرة.
Na'am. Ubangiji ya shagaltar da uqulahum, zukatansu, shine alwala, wani mukami ne na soyayya wanda mutum zai shiga cikin shagala da masoyinsa. To su sun shiga cikin wannan yanayin, sun shagaltu fi hadarati fi azamatihi, saboda girman Ubangiji suna cikin hairatan dimuwa.
فجعلوا همهم به واحدا.
Faja'alu, sai suka sanya hammahum, damuwansu, bihi, da hadaran Allah, wahidan, shine abu guda ɗaya tak, ba su da wani damuwa sai hadaran Ubangiji. Na'am.
ولم يروا في الدارين غيره مشاهدا.
Walam yaru, ba su ga gairahu, wani Allah ba, mushahadan, abin gani, gairahu, in ba Allah ba. Shine faɗin Ubangiji madaukin sarki ɗin nan da yake faɗa cikin Alqur'ani na cewa wanda su fa suke nakalin sa cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa awalam yakfi rabbika ala annahu awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahidun. To su kafin ganin komai suna mushahada ne ga zatin Ubangiji. To shine maganar da yake.
نعم. فهم بمشاهدة جماله وجلاله يتنعمون.
Fahum, su wa'innan waliyan Allah da muke fatan Allah ya samu a cikin su. Yace fahum, su, yatanan amuna, suna cikin ni'ima, fi mushahadati, bi mushahadati, da ganin jamalihi, jamalar Ubangiji. Wa jalalihi, kuma da ganin jalalar Ubangiji. Ubangiji yana amfani da jalala da jamala. Jalala shine duk abin da yake nuna buwayar Ubangiji. Jamala shine duk abin da yake nuna kyau na Ubangiji. Wannan asma'ullahi husna da ake magana a kansu a cikin fira da tafsir na Malam Musa Ibrahim da ya zo ƙarƙashin fassarar Allahu Ar-Rahmanu da walau al-asma'ul husna faduhu biha walillahi al-asma'ul husna faduhu biha, da ya tattara ya ce ga baki ɗaya malamai kowa da a ce suna kaza na cikin sunan Allah, suna kaza, amma idan ku koma gaba ɗaya sunan da kin abin da suke isar maka shine aljalal wal jamal. Dukka sunan shine yake tsakanin jamala da jalala. To wannan jamala da jalalan a cikin su ake ta tasarrufi. Anan da aka ce maka almuntaqim, to jalala ke. Idan an ce maka almumitu, jalala ne. In an ce maka alkaza, jalala ne. In ka ji sunaye masu nauyi ana maka tsoratarwa, alqaharu, amma ka ana maka at-tawwab, jamala, al-latifu jamala ne. In ana ce maka al-haqqu, jalala ne. Al-adl jalala ne. Al-hakam jalala ne. Dan an ce maka Allah zai maka adalci, ai kai ka san wuta da ka tafi. Domin in adalci ne kai baka cancanci komai ba, domin baka da komai naka nashi ne.
Amma idan Allah zai maka cikin jamala, sai maka cikin luɗufi, al-latifu, ar-rahmanu, at-tawwabu, al-maliku, duka wa'innan sunan naki ne wanda su kuma suna ɗauke da jamalar Ubangiji. Allah ya taimake. Na'am, to su wa'innan wa'inda muke ce Allah ya sanya mu cikin su din, su suna cikin ni'ima da jalala da jamala. In sun ga jamala su ji daɗi, in sun ga jalala su ji daɗi. Shine maganar nan na cewa wai yana cewa game da cewa duk abin da ya zo in dai daga Allah ne, ni wannan abin duk ɗaya ne, ko ba haka ba ne? Yana ce in dai daga Allah ne duka ɗaya ne. Menene wannan baitin na diwani? Idza kanat al-akhbaru min malik al-mulki fasiyani indi ma yusirru wa ma yabki. Na'am.
وبين آثار قدرته وعجائب عظمته يترددون.
Wa baina tsakanin asari gurabban mulkihi, mulkin Ubangiji, wa ajaiba da ababen mamaki na kudrati kudran sai taraddaduna, nan suke kwankwami kullum su je su kawo, suna tafakkuri ne cikin wujudiyar Ubangiji, suna tafakkuri ne cikin malakutu na Ubangiji. Na'am.
وبالانقطاع إليه وتوكل عليه يتعززون.
Kullum wabil inqida'i ilaihi, sun yanke duk bukatun su zuwa ga Allah, wa tawakkuli alaihi, sun kuma dogara ne akan Allah kadai, ya ta'azzazuna, da nan suke samun girma. Za su rasa komai amma suna cikin izza, sai da su a wanda suke nema a wajen shi mai girma ne, bare kaskanta su ba Allah madaukakin sarki.
لهجين بصادق قوله.
Kulillah, kullum kuma sun shagaltu da faɗin Allah, na faɗin cewa kul Allah, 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 Allah. Sun shagaltu da Allah da girmansa, sun zamo shine abin da ke kan harshen su.
ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Allah ya ce ka ce Allah ka bar wa'inda suka shagaltu da wani wanda ba Allah ba su ci gaba cikin abubuwan da suke aiwatarwa na shiga cikin alfarman Ubangiji, yal'abuna, suna nan suna aikata wasa. Allah ya sauke. Na'am.
فإنك كررت علي السؤال.
Fa innaka akramaka Allah, ya kai wannan wanda muke tattaunawa da kai, karrarta alayya su'ala, ka maimaita min tambaya.
في مجموع يتضمن التعريف بقدر المصطفى عليه الصلاة والسلام.
Ka maimaita min tambaya, kullum kana tambaya na in haɗo maka littafi wanda wannan littafin ya tadammanu, zai tattaro a ta'arifa, bayani, bi qadril Mustafa, da girman darajar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, wa ma yajibu lahu min tawqirin wa ikramin. Kuma littafin da zai bayani akan abin da ya wajaba wa manzon Allah min tawqirin, na kambamawa. Idan an ce at-tawqir shine jin nauyi. Da ka yi ganin mutum na girmama ka amma bai jin nauyin ka. Amma za ka samu duk wanda yake jin nauyin ka dole ya girmama ka. To Allah yana son a ji nauyin annabi, shi kuma bayan a ji nauyin shi kuma a girmama annabi, shine min tawqirin wa ikrami. Ka ce in nemo maka, tattara maka littafi wanda zai bayani akan girman kadarin manzon Allah da kuma abin da ya kamata a haƙƙin annabi na jin nauyin manzon Allah da girmama manzon Allah.
وما حكم من لم يوفي واجب عظيم ذلك القدر؟
Kuma menene hukuncin man lam yuwaffi, wanda bai cika wajibin azimi zalikal qadri, girman wannan darajan ba, azimun qadruhu, wanda bai iya ba wa annabi wannan kiman ba, me hukuncin shi? Duk ka tambaye ni in rubuta maka shi.
أو قصر في حق منصبه الجليل.
Kula mata kufre.
علامة زفر.
Ko kuma mutumin da ya ba da haƙƙin annabi amma kuma ƙasar sai ya samu takaitawa fi haƙƙi wajibihi, cikin haƙƙin wato mansibihi, martaban manzon Allah al jalili maɗaukaki, sai ya takaita ko da kula mata zufrin ne. Idan an ce kula mata zufrin shine farce idan ka yanke, wanda ya faɗi ɗin nan, me sunan shi wanda aka yanke ya faɗi? Kamfai ko kumba? Kumba kan ai gaba ɗaya ne. To idan ya faɗi kuma sunan shi shine kumba. To wanda aka yanka aka yar, to kaman wannan gwargwadon wanda aka yanka aka yar ɗin, mutum ya rage kiman annabi, me hukuncin shi? Shine a nan a wajen Larabawa in sun faɗi wannan kulamata zufrin ɗin, suna buga misali ne, ba da farcen suke nufi ba. Wannan kinaya ne akan kaskancin komin ƙarancin abin da mutum ya yi, shine abin da suke nufi. Shi yasa a Larabci da ya ce kulamata zufurin, da ya ce kulamata zufrin, da ya ce kulamata zifrin, duka za ka yi ganin an rubuta shi, duka ya halatta. Na.
وأن أجمع لك ما لأسلافنا وأئمتنا في ذلك من مقال.
Kuma ka nemi in tattara maka mali aslafina, abin da salafus salih suka wuce, Wa a'immatina, da a'imman mu irin su al-Imam Malik da makabacin su suka yi, fi zalika, akan haka, min makalin, na maganganu akan girman manzon Allah.
نعم. وأبينه بتنزيل صور وأمثال.
suwarin Sannan in tattara maka da ƙarin bayani, bitanzili, in saukar maka da suwarin misalai, sufofi na aiki iri kaza, wa misalin, da misali wanda dama an ce bil amsal tatadul maqal. Magana tana samun kyau ne idan an buga misalai. Na'am.
فأعلم أكرمك الله أنك حملتني من ذلك أمرا إمرا.
Akramaka Allah, ka sani, hammaltani, ka ɗora mini, amran, wani al'amari, imran, mai ban mamaki, min zalika, game da wannan al'amari, ko kuma ka ce amran imran, amran shaƙan, ka ɗora min wani al'amari mai tsananin gaske, shine amran imra. Allah ya taimake mu.
نعم.
Na'am.
وأرهقتني فيما ندبتني إليه أسرا.
Shine alqur'ani ke ce mana laqad jita shay'an imra, ko?
نعم.
Ka zo da babban magana, in ji Annabi Isa alaihi salam, ai Annabi Musa, lokacin da ya ga wato Sayyidina Khidir ya daga abu ya buga wa allon jirgin da aka taimake su, ya ce ka da ka ji ta shay'an imra, wani waje ce shay'an nukra, ya ce ka zo da abun ki, wannan abu kai ba zan iya yarda da wannan abun ba, ya za a yi kai irin wannan abun, mu zo a taimake mu mu hau jirgin, sannan ana cikin ruwa ga ni ga ka, ina ma ka bari mu fita, ana tsaka a ruwa ka ɗaga gatari ka sara ruwa, kai wallahi na abin amran imran abu ne wanda yake mai nauyi, shine amran ajaban, amran shakan, duka da kai fassara shi da shi. Allah taimake mu. Wa arhabtani, ka kallafa mini, fi ma nadabtani ilaihi, cikin abin da ka kira ni a gare shi. Annadabu a nan shine ka kira ni zuwa ga wannan lamarin. A wajen su Larabawan an ce annadab shine kaman a kira ka zuwa ga tattaunawa ko wani abu makamancin wannan. To ka kira ni cikin wannan kiran da kai mini ilaihi usran, abu ne mai wahalan gaske.
نعم.
Na'am.
وأرقيتني بما كلفتني مرتقا صعبا.
Wa arqaitani, ka daura ni, bima kallabtani, akan wannan abin da ka nemi ka daura mini din, murtakan mahawa sabon mai tsanni. Misali mutum ne ya daura kan kwaranga mai taya, kaga ai sai a hankali, kana ƙara hawa yana ƙara gudu. To shi ce ka daura ni akan lamari mai nauyin gaske, wannan maganganun in faɗa akan annabi ya ce ka abu ne mai wahala, ka alƙali yana girma annabi.
نعم. ملأ قلبي رؤبا.
Mala'a kalbi ruban, wallahi zuciya na ya cika da ban tsoro sai da hidiman annabi da ka kawo min din.
نعم. فإن الكلام في ذلك يستدعي تقدير أصول.
Fa innal kalama fi zalika, ka san magana a wannan janabin na annabi, yastadi, yana buƙatan takrira usulin, a kafa wani tushe ne, takrir, wato da a ce a kirkiri takarir, wata matsaya na asali domin aka faɗi ya magana akan wannan babi.
نعم. وتحرير فصول.
Kuma yana buƙatar a tantance babubbuka daban-daban, kowane ilimi sai an shiga an bincike shi don a ciro haƙƙin Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم. والكشف عن غوامض ودقائق من علم الحقائق.
Wal kashfa, kana wannan abin da ka faɗa din, in kana ganin ƙaramin abu ne, yana buƙatar al kashfa, a yayi an gawami daga zurfafan abu masu duhu. Wayanda suke wadda ka'ika da siraran abu wanda sirara ne wanda ganin su bai yiwa, ana buƙatar sai an haska fitila a kansu, min ilimin haƙa'iƙi, na ilimin haƙiƙa. Na ilimin haƙiƙanin sanin wane ne alhaƙiƙatul muhammadiyya. Domin ita muƙamin alhaƙiƙatul muhammadiyya ba kowa yake riskanta ba, ko sufin ne. Sai an samu ƙalilan suke riskan alhaƙiƙatul muhammadiyya. Domin wani mukami ne wanda samun mutum ya san sa sai kaɗan daga cikin halitta. Al-Imamu Shazili ya ce na zauna shekara na 70, a wani ruwayan ya ce ba abin da nake roƙon Allah kawai shine ina son ya sanar da ni alhaqiqatul muhammadiyya. A wani ruwayan kuma ya ce halwa na shiga shekara 40, duk lokacin da na kaɗaita abin da nake buƙata wajen Allah sanin alhaqiqatul muhammadiyya. Ya ce amma lokacin da aka mun kashafi sai aka nuna mun tsakanina da alhaqiqatul muhammadiyya akwai hijabi 70,000. Ya ce duk hijabi ɗaya da dan matsa a kusa da na narke babu tsakanina da alhaqiqatul muhammadiyya. To kaga wannan ba ƙaramin magana ba. Amma mu a wannan zamanin alhamdulillah sai muka samu kafaitu sahabi fi tariqi ana fa kulluhum bil jazbi na'lamuna. Duka wannan sai muka samu mu an nade mana wannan hanya za mu riski manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Cikin kankanin abu za ka ga mutumin da yake kan hanya kawai in an faɗi girman annabi kawai sai ya ce ai dama haka ne. Kwanan nan ba an samu wani bawan Allah ba wanda bai riski alhaqiqatul muhammadiyya ba. Aka gayyato shi nan garin Bauchi daga kasan Spain ne ko ina ne ya zo shi, wani bature hakan nan.
California.
California. Da ya zo ana mamakin wuta a masaka, a makera ya ganta a masaka. Kawai an ce magana kan manzon Allah sai da bai riski alhaqiqatul muhammadiyya ba. Shi har ransa ba wai so yake yi ya kwarzani martaban ba kai tsaye, amma bai riski martaban ba ne. Shi kuma mutum bai isa yi magana akan abin da bai gani ba, bai sani ba. Man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaibi. To sai zo yi magana akan abin da ba fannin sa ba ne. Daga cikin maganganun sa suke cewa wai idan ka ce manzo Allah haske ne, ka bashi mukamin Allah. Dan Allah na annabi, wannan maganganun dama ashe haske Allah ne. Ya kamata ana fahimtar karatu ba. Kuma abin da muke gani annabi ya haske, dan haske bawa ne, shi kuma annabi shugaban bayi ne. Rashin fahimta ne. Aikin an ce annabi daga haske ne, hasken ne ya ɗaukaka, ba wai annabi ne ya ɗaukaka. Shi yasa da Allah ya ce Allahu nuru samawati, sai mutane da yawa suka yi jeji. Da Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbah fi zujaja zati ka annaha kawkabun durri. Sai wasu suka ce a to ai Allah ya ce shine haske, in an ce annabi haske ne to ya zama Allah kenan. To dan Allah ai haƙuri, wai wannan yanzu dai wannan haske ne shi ma. Yanzu wannan Allah ne? Ba Allah ba ne. Ga koyayen wuta dukansu haske ne, ba Allah ba ne. Ashe in an ce haske, wani irin haske? Amma shi kuma Allah, bari in baku misali. Allah yana da haske nashi, kuma wannan hasken ba Allah ba ne. Yahdillahu li nurihi man yasha. Wannan hasken fa shine Annabi Muhammad. Abinda dukkanin malamai suka tafi, wanda da mu zo makaranta a cikin nan, al-Imam Sahal ibn Abdullahi Tustari, manya-manyan malamai ne wanda almajiran tabi'ai ne, sun tafi irin su al-Imam Mujahid, wanda ana maganar su ne manyan masana tafsiri a tabi'ai. Abinda suka tafi akan cewa Allahu nuru samawati wal ardi, da ana ce masalu nuri suka gane ba Allah yake magana. Allah shine hasken sammai da kasai, sai Allah shine mahaliccin hasken sammai da kasai. Domin in ba haka ba, kar ka zagi mai bautan haske. Saboda me yasa? Ka ce haske Allah ne. To ashe yana bauta masa kawai ya ci gaba da abin shi, ba ruwan shi. Sai Allah ya ce masalu nurihi, misalin haskensa. Shi kuma a can Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un. Baka fahimta ne? Ya ce shi ba a misali shi. Shi kuma ya ce masalu nurihi, ga misalin hasken, ka mishkatin, ka ce mishkat fitila ne, fi har misba al misba fi zujaja az-zujaja ka annaha kawkabun durri. Allah ya kamanta shi kaman lagwani fitila, koyin fitila, waye da waye. Allah ya masa wannan kwatancen. Wannan ana maka kwatancen manzon Allah ne. Shi yasa Allah sai ce yahdillahu li nurihi man yasha. Ga kuma aya karara Qur'ani, Allah ya gaya mana cewa qad ja'akum minallahi nurun, haske ne kai tsaye zo muku daga Allah. Kai wani ya ce alqur'ani, sai Allah ya ce a'a, wa kitabun mubin, hasken ya zo da Qur'ani. To idan ka ce qad ja'akum minallahi nurun, ai ka ce a alqur'ani ne hasken, kuma sai aka ce wa kitabun mubin, ya kamata mu ga Qur'ani da wata littafi karama. A sai aka ce mana wannan nurun din Annabi Muhammad. Sannan alqur'ani ya tabbatar mana da annabi ne, malaman tafsiri sun tabbatar mana da annabi ne. Duka irin wayannan idan mun zo za mu samu tabbaci a cikin sa kuma za mu ji. To amma wani bawan Allah sai bai riski hakikanin Muhammadiyya ba, ana magana ya zo ya jagwalgwale maganganu ya tafi. To amma ba laifi ba ne, dama ya fito da California ne, ba mamaki dukan yi irin wayannan abubuwan. Amma alhamdulillah an samu wanda suke ta ƙoƙarin su dan mai gyara a wajen, musamman shi Dr. Mustapha, na ga iya ƙoƙarin ya mai gyara a wannan jawaban da Allah ya taimake mu. To idan an yi magana mu a mukamin ma da muke kai, ai kamar yadda wasu suna jayayya wai a ce annabi ya san gaibi bai san gaibi ba, mu namu wanda muka riski haqiqatul muhammadiyya aka ce salatun ala gaibil guyubi wa gaibiha. Eh, salati ya tabbata akan gaibun da gaibu ma neman ta san gaibun take. To gaibu ma ita ma baiwa ce. In an ce gaibu, kaga wani abu ne wanda wannan abu ma yana iya zama gaibu. Yanzu password ɗin wannan, me sunan shi, tap ɗin, yanzu na baka ka sani gaibu ne, shi ma gaibu ne. Amma ana maganan gaibu wani mataki, aljanna gaibu ne, wuta gaibu ne, Allah gaibu ne.
Ranar kiyama gaibi ne, amma duk waye gansu? Annabi Muhammad. Dan ni da kai duk ba wanda ya san Allah. Mu mun yarda da Allah ne kawai, an ce mana akwai Allah, Allah ga yanda yake, ga yanda yake, muka ce mun yarda. To me yake dalilin yardan mu? Mun yarda shi ya san akwai shi. To kaga ashe shi ya san da wannan gaibin. Allah ya ba mu nasara. Mu je, alƙadi yana magana.
نعم، مما يجب للنبي ويضاف إليه.
Kafin magana akan na rubuta abin da ya wajaba ga haƙƙin manzon Allah, wai yudafu ilai, da abin da ake iya rabawa annabi.
نعم، أو يمتنع أو يجوز عليه.
Ko kuma abin da haramun ne kar a gaya wa annabi a haƙƙinsa, ko kuma abin da ya halatta a faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم، ومعرفة النبي والرسول والرسالة والنبوة.
Wannan abin da ka sanin fa yana buƙatar sai na yi bayanin waye, wane ne annabiyu, wane ne ar-rasulu, menene kuma ar-risalatu, menene an-nubuwatu, duka yana buƙatar sai na ma bayani.
نعم، والمحبة والخلة وخصائص هذه الدرجات العليا.
Aliyyati. Kuma yana buƙatar sai na bayani akan menene soyayya.
نعم.
Daga nan da mu je mu ji maganganun malamai masana soyayya, kai suna maka magana akan cewa soyayya shine an tahaba kulliyatika ila man tuhibbu, duk ka ɗauki kanka gaba ɗaya ka yanka ka ba masoyinka.
نعم.
Ba aka suka ce suna sallah ne ce faqtulu anfusakum, ku kashe kanku yanzu ganin kuna so na.
نعم.
Zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. To wannan soyayyar za ka gani isarul mahbubi lil mahbubi, isarul habibi lil mahbubi, ko kuma isarukal qalil min nafsika wal yakun kasiran ila mahbubika, kaza kaza. Ka ganin maganganun manya manya irin su Imam Abdul Wahhab Ash-Sha'rani da manyan malamai masana menene soyayya. To za mu ce mu ci ya ce to wannan duk wajibi ne sai an yi bayani shi.
Na'am.
Wa khasa'is hadhihi darajatul aliyati, kuma dole kowane martaba fa in fa kace in ma wannan rubutun sai na kawo maka shi da matsayinsa da abubuwan da yake bambanta wannan matsayi.
نعم، وها هنا محامي فيه انتهار فيها القضاء.
Yace to in fa kuma ka ya tabbata za a yi wannan magana, wa hahuna, nan wajen, mahamihu, manyan dazuzzuka ne, fiyahum, masu faɗin gaske, taharu fi halqala, wanda tsuntsuwan kargo in ta shiga wannan ita ma ɗimocewa take.
نعم. نعم.
Malai ce tsuntsuwan kargo, wai suna ce mata kurciyan kargo. Daga cikin basirar ta shine idan kurciyan kargo ta tashi za ta iya tafiyan wata guda ko tafiyan kwana 3 ko tafiyan sati ɗaya don ta je ta karɓo wani abu don ta kawo ‘ya'yanta. Amma abin da yake ba da mamaki, idan ta tashi dawowa, ko bishiya ne fuka-fikinta ya taɓa a tafiyanta, in ta dawo ta taɓa shi kafin ta dawo, sai da zunzurutun rashin mantuwa. To amma idan aka faɗa wannan jejin, alƙali ya ce to wallahi wannan kurciyar ta ɗimauce.
نعم.
Za ta rasa ina ne hanyar da ta bi balle ta san da za ta dawo.
نعم.
Na.
وتقصر بها الخدا.
Wata shurbi hal khada.
نعم.
Wanda kuma taku yana takaitawa a wannan wajen, jeji ne wanda ba kowa ya saba shigan shi ba.
نعم.
Wa majahilu.
ومجاهل تدل فيها الأحلام إن لم تحتج بعلم علم ونظر سديد.
Wa majahilu kuma akwai wajaje wayanda suke jahilan mu, astaghfirullah, waje ne jahilai, wani ma bai gansu ba. Tadullu fi hal ahlamu, tunani ma yana bata in ya shiga wannan wajen. A hakkin Annabi Muhammad ake magana. Aya hadratul mahbubi. Wannan hadratul maliki waje ne wanda duk wanda ya shiga sai ya bata a wajen. Hatta tunani yana hankali yana bacewa wannan wajen. In lam tahtadi bi alami ilmin, matukan tunanin ba ta haɗu da wani dutsen sani wanda yake alami ne da zai na nuna mata hanya ba, bacewa za ta yi wannan wajen.
نعم.
Wa nazarin sadidin, da kuma tunani wanda yake miƙaƙƙe.
نعم، ومداهل تزل بها الأقدام.
Wa madahidu, akwai maza ma wajen da ka sa kafan kai ka zame kai wani waje.
نعم.
Wanda al aqdamu dun duniya ta zullu biha, da ta zo wajen takan zame akan shi.
نعم، إن لم تعتمد على توفيق من الله وتأييد.
Matukan ba ta samu dogaro ba ne akan dacewa daga Ubangiji da karfafawa kuma daga Allah madaukakin sarki.
نعم، لكني لما رجوته لي ولك في هذا السؤال والجواب.
Lakin ni sai dai ni ba don wa'annan abubuwa guda uku da zan kawo maka dalilan ba da ba zan amsa ba. Alƙali ya riƙa dalilan da yasa yayi wannan rubutu. Yace na farko, lima rajautuhu li wa laka fi hadha su'ali wal jawab.
نعم.
Ina maka fatan alheri ne, ni ma ina kai na fatan alheri akan amsa wannan tambaya.
Min nawalin Wa sawabin, dan za ka samu lada, za ka samu alheri.
وثواب. نعم.
Nawal shine lada, sawab ma lada. Nawal ana nufin kyauta ne, to amma in Allah zai baka kyauta, ai lada ne zai baka.
نعم.
Allah ya taimake mu.
بتعريف قدر الجسيم.
Bi ta'rifi qadrihi al-jasimi, in aka faɗi darajar manzon Allah al-jasimi mai girma, to wannan ladan zai biyo ka, ni ma zai biyo ni. To wannan ne kawai zai sa na yi wannan rubutu.
نعم. وخلقه العظيم.
In an faɗi darajar manzon Allah, ladan zai bi ka, zai bi ni, shi kaɗai ne zai sa na yi wannan rubutun.
وبيان خصائصه التي لم
allati lam tajtami qablu fi makhluqin.
نعم.
Kuma aka yi bayanin darajojin manzon Allah wanda tun da Allah ya halitta a kaunu ba a taɓa wani ɗan adam wanda ya samu irin wannan darajojin ba.
نعم. وما يدان الله تعالى به من حقه الذي هو أرفع الحقوق.
Wa ma yudanullah, da abin da ko kuma yudanullah ake kusantan Ubangiji madaukakin sarki bihi da shi, min haƙƙihi, daga haƙƙin Allah, allazi wanda shine arfa'ul huquqi, mafi girman haƙƙi, haƙƙin Annabi Muhammad.
نعم. Na'am.
Ma'ana da me ake kusantan Allah shine haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Yastaiqina, duka zan yi wannan ne don wanda aka ba su alqur'ani su zama sun sami yaqini, wa yazada allazina amanu imana, wanda suka yi imani kuma su sake samun imani. Allah ka samu cikin su.
نعم.
Na'am. Dalili na biyu.
نعم.
Wa jama'a kaza.
ولما أخذ الله تعالى على الذين أوتوا الكتاب.
Yace dalili na biyu shine wancan dalili na farko da yasa na amsa wannan tambayan shine in na yi zan samu lada, kai ma mai tambaya zaka samu lada. To dalili na biyu kuma shine wani ma akhadha Allah ta'ala ala alladhina utul kitaba.
نعم.
Allah ya ɗauki alkawari ma wayanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara da sauran dukkanin al'ummatan da suka gabata baya.
نعم.
Wani alkawari ne?
لتبيننه للناس ولا تكتمونه.
Za su yi bayanin wa mutane wane ne Annabi Muhammadu.
نعم.
Wala taktumunahu, ba za ku koye manzon Allah ba, za ku gaya wa mutane waye Annabi Muhammadu.
نعم.
Yace to mu ma kaga idan mun koye mun shiga cikin haƙƙin su.
نعم.
Shi yasa zan yi bayani dan na bayyana Annabi.
صلى الله عليه وسلم. ولما حدثنا به أبو الوالد.
Dalili na uku shine wannan hadisin da zamu kawo wanda ni ma an rawaito min shi ne tuna maka.
أبو صلاح.
Na'am.
نعم.
Na'am.
أبو الوالد.
Wali ma haddathana bihi Abul Walidi.
نعم. هشام بن
Saboda abin da Abul Walid Hisham ibn Ahmad ya ba mu labari.
نعم. نعم.
Wannan shine al-Imam al-Qurtubi.
نعم.
Al-Imam al-Qurtubi malamin al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi.
نعم.
Yace to dalili kuwa shine wannan hadisin da zamu karanto.
نعم.
Al-Qadi ya fara bada isnadin hadisi.
نعم.
Shine hadisin nan da ya karɓa daga wajen al-Imam al-Qurtubi.
نعم.
Allah ya kara masa yadda, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi wanda al-Imam al-Qurtubi ya bar duniya hijira na shekara 509.
نعم. نعم. بقراءتي عليه.
Bi qira'ati alayhi, na karanta masa a gare shi.
نعم. قال حدثنا الحسين بن محمد.
Shi kuma al-Imam al-Qurtubi ya ce ya ɗauki wannan hadisin ne daga Al-Husayn ibn Muhammad.
نعم. حدثنا أبو عمر النماري.
Shi kuma Al-Husayn ibn Muhammad ya karɓi wannan hadisin ne a wajen Abu Umar Annamariyu.
نعم.
Ana ce ma Abu Umar Annamariyu, ana ce mishi Abu Umar Annamiriyu.
نعم.
Amma wanda suke ce masa Abu Umar Namiri suna yin shakal ne akan haka saboda wai kin yawan wasali fataha yayi yawa, Namariyu sai su ce Namiriyu.
نعم. حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن.
Ruwayan ya je kan haddasana Abu Muhammad, shi kuma Annamiri ya karbo akan wajen Abu Muhammad Abdul Mu'min.
نعم. حدثنا أبو بكر محمد بن بكر.
Shi kuma ya karɓo ruwayansa daga Abu Bakr Muhammad ibn Bakar, ya karɓo ruwayan a gare shi.
نعم. حدثنا سليمان بن الأشعث.
Wannan Muhammad ibn Bakar ɗin almajirin al-Imam Abu Dawud ne a Sijistani.
نعم.
Shi kuma ya karɓo ruwayansa daga wane? Shine Sulaiman ibn al-Ash'ath.
نعم.
Wannan Sulaiman ibn al-Ash'ath din shine al-Imam Abu Dawud, Allah ya kara masa yadda.
نعم. حدثنا
Imam Abu Dawud ɗin nan kuma ɗaya daga cikin manyan almajiran al-Imam al-Bukhari.
نعم.
Da al-Imam Abu Dawud da al-Imam Muslim suna cikin almajiran al-Imam al-Bukhari.
نعم.
Ana magana al-Imam Abu Dawud yana da haddan hadisi masu tarin yawa a kansa. Kuma makaho ne ma, amma ya samu haddan hadisai sama da hadisi 400,000. Kuma Abu Dawud yana da ban mamaki, ana maganin kaifin kwanyan haddansa a masana hadisan ma ba kowa bane yake da kamansa.
نعم.
Saboda duk abin da ya ji kawai shi ya haddace shi.
Bai gani amma yana haddacewa. Allah ya saka masa alkhairi. To shi kuma ya rawaita hadisi daga wani?
حدثنا موسى بن إسماعيل.
Ya rawaito daga Musa ibn Ismail, Allah kara masa yadda.
آمين. حدثنا حماد.
Shi ne Musa ibn Ismail at-Tabuzaki.
نعم.
Shine wanda shi kuma Abu Dawud ya rawaito hadisi daga gare shi.
نعم. حدثنا حماد.
Shi kuma ya karɓo daga Hammad ibn Salama. Hammad ibn Salama an sani shi ma daga cikin manyan masu ruwaitan hadisi ne daga sahabin Annabi din na Anas ibn Malik. Kuma irin su al-Imam Malik ibn Anas sun karɓi hadisi daga wajen Hammad ibn Salama. Na'am.
نعم. أخبرنا علي بن الحكم.
Ibn al-Hakami shi kuma ya karɓo ruwaya daga Ali ibn al-Hakam.
نعم. عن عطاء.
Shi kuma Ali ibn al-Hakam al-Bunani kenan.
نعم.
Shi kuma ya rawaito hadisi daga Ata'u.
نعم. عن أبي هريرة.
Shi kuma Ata'u ɗin nan shine Ata'u ibn Abi Rabah al-Makki.
رضي الله عنه. نعم.
Shi kuma ya karɓo daga sahabin Annabi Muhammadu Abi Hurairah ta Allah kara masa yadda. Kun ji yadda ake kawo silsilan hadisi a wajen malaman hadisi. Yana daga cikin abin da yasa kwanakin ka ɗauko karatu akan rudanin Albani. Irin wannan littafi na Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi. Ka duba yadda ke kawo ruwaya daga kansa zuwa ga Annabi Muhammadu. Zai ce na karɓa hadisi tun daga kan al-Imam Al-Qurtubi. Ya tafi kan Abubakar, ya tafi kan Suleiman ibn al-Ash'ath, shine Abu Dawud, ya tsallake Abu Dawud, ya tafi kan irin su Hammad ibn Salama, ya tafi kan su, ya je kan irin su Abi Rabahin, bayan ya wuce kansu har ya koma ya je kan Sayyidina Aba, ya daga kan Ada ya wuce Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu. Sai da ya gama karanto hadisin ya kawo, sai Albani kawai sai ya bi hadisin kuma ta faɗi martaban Annabi ne, sai ya ce wannan hadisin bata inganta ba. Shi kuma bai da hadisi ɗaya tak daga kansa zuwa ga Annabi. Su kuma wa'annan sa da hadisi tun daga kansu har Annabi ya ka samu. Al-Imam Al-Qadi ɗin nan fa ba wai malamin tarihi ba ne, malamin hadisi ne. A fannin hadisi jiya ai mun yi bayani littafansa a hadisi, ya da irin su al-Ilma, wanda a fannin ilmul hadisi diraya, a fannin ilmul hadisi riwaya, duka ya da rubutu. Sai kuma a samu wani wanda ya zo daga bayansa, shi la'alla ya samu daman kwamfuta da shauransu da tawada da dalar da za a buga littafi, ko sai ya dinga ɓata littattafan irin wannan mutanen. Kaga wannan ba za mu yi shiru ba. Saka wannan riwayan da kuke ji riwaya ne wanda ya kawo tun da kansa har kan Annabi Muhammad. Kuma duk wanda suke cewa su ba su ɗaukar littattafai sai kaza, to ga yanda kuke samun matsala. Idan al-Imam Al-Qadi Iyad yayi magana ya ce Annabi ya ce, ba fa kawai ya zauna ya rubuta ya ce Annabi ya ce kaza ba. A maganar na Annabi ne ta dinga gangarowa har ta zo kansa. Saka mu kiyayi ta maganar da ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Dalili na uku da yasa zan yi rubutu na rubuta a Shifa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Abu Huraira.
نعم. من سئل عن علم فكتمه ألجمه الله بلجام من نار يوم القيامة.
Duk wanda aka tambaye shi yayi bayanin ilimi sai ya ɓoye wannan ilimin, aljamahu Allah, Allah zai mai linzami, bilijamin, da linzami, min narin, na wutan jahannama, mai kiyamata, ran tashin kiyama.
نعم.
Sai ce to ban ga dalilin da ya sa ɓoye Annabi Muhammad ba, domin shine ainihin ilimi.
نعم.
Saka dole tunda an tambaye ni zan faɗa.
نعم.
Insha Allah a karatunmu a nan za mu tsaya. Wannan hadisi kamar yadda muka faɗa, kowa ya ji isnadin wannan hadisi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa mana albarka a cikinsa, wanda al-Imam Ahmad ma ya rawaito wannan hadisi a mujallad na biyu, shafi na 263. Saka wannan hadisi a kansa gobe za mu tashi ga bayanin Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi.
نعم.
Allah ya ba mu albarkansa, Allah ya ba mu lokacin abin da aka rubuta. Mun ji irin yanda bayan Allah suke da irin kuma yanda suke ƙoƙari wajen su ga sun nuna mutane girman Annabi Muhammad. To muna fatan Allah ya sa ya zamo wannan sirrin da ke cikin wannan littafin gabaki ɗaya na girman Annabi ya shiga cikin zukatanmu. Ina san babu wani abin da za mu yi na tambaya, saka za mu yi addu'a ne kawai. Manyan malamai da suke tare da mu a wannan waje da manyan baki da yan uwa da suka zo daga nesa, Allah saka kowa da alkhairi, da kuma matasa da suka tsaya wajen koyaushe a yi wayannan karatu da ƙarfafa da bada gwiwa da kuma son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah saka kowa da alkhairi, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta wa Maulan Musa Musa, Allah ya kara masa rahma, Allah ya sa wannan alkhairin ya riske shi a dukkanin inda yake, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da ake so mutum ya gina alkhairi, kuma ya kamata ya zama mana darasi a koda yaushe. Lokaci yana tafiya kuma rayuwa suna gajarta.
Da za ka ga mutum ya shekara 100 da lafiyarsa. Yanzu duk wanda ya shekara 100 da ga yana wayo wayo. Sai da yanayin rayuwa, ba wai dan na wahala ko wani abu ba, kuncin da al'umma suke ciki sai ya dame ka. Babu dare babu rana, yaro ɗan ƙanƙani za ga an haife shi ya tashi yana neman yadda zai yi rayu. Alhalin rayuwar yanzu ta zo, wani wajen ka ji an ce bom, wani wajen ka ji an ce kaza. To babban abin da za ka yi fa har yanzu da Allah baka da rai, ni'ima ne Allah ya maka. Ka yi amfani da wannan ni'iman ka samo alkhairi mai girma. Idan mun duba za mu ga irin mace-mace da aka mana a wannan shekarar. Da yawa mun rasa alkhairai da yawa. Wayinda za mu duba misali yanzu a nan garin Bauchi, ba mu yi watanni ba da rasuwar Maulana Mushi da rasuwar Bauchi, wanda da dukkanin shekarun nan tafsiransa ana ji da karatuttukansa, amma yau ba shi zai ba, sai da ce khalifansa ne zai zauna ya gabatar da shi. Ya kamata mu gane cewa fa akwai ayoyi. Manzo Allah ya ce mana irin su in sun tafi to sai dai a jajjaba bayan su. Mu yanzu jajjabawa muke. Ga nan su Malam Abdulmumin, su Malam Mustapha, su sun zauna sun ga yadda malam ke karantar da wannan littattafan. Wani littafin ma ana yi kamar ana bacci, amma mun kun ga yadda ake yin karatun, ana yi ana dagewa. Yanzu wannan abin da yake nuna maka shine fa wai a hakan mu din mun yi ta bibiyan mu je aje aje. Idan kuma kowa ya zauna ya kwanta aka bar irin wayannan ilman, da aka yi lokacin da kuma duk 'yan sauraro ne. To an zama duk 'yan sauraro ba mai magana, to ya za a yi? An samu matsala. Mu yi ƙoƙari mu ƙara dagewa, mu yi amfani da wannan lokutan wajen yin ibada, kuma mu yi amfani da wannan lokutan wajen yin karatun Alƙur'ani mai girma. A watan Ramadana babu abin da ake so mutum ya ta yin shi kamar karatun Alƙur'ani. Allah saka mu kowa da alkhairi. ربنا أتم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وكتم. سبحان ربك رب العزة، الحمد لله.